Da saki, da mayar da mace, da zihari, da ila'i, da li'ani wa khulu'i, da kuma shayarwa. Mun tsayan da ya tashi ya ce wa man tazahara min imra'atihi fala yatawwaha hatta yukaffira bi itqi raqabatin mu'minatin salimatin min al'uyub laysa fiha shirkun wala tarafun min al-hurriya. Man tazahara min imra'atihi, wanda yawa matashi zihari, ka ƙaulihi anti alayya ka zahari ummi, kamar mutum ya ce ma matan shi ke a wurina kaman bayan mahaifiyata, tunda mahaifiyar shi muharrama ta harim abadi, ba ma uwa ba, in yayi kwatanta ta da duk wanda yake ta haramta gare shi don nasabi ko don shayarwa ko don auratayya, to wannan dukkan shi muzahara ne. To wanda ya irin wannan zihari, fala ya tawaha, bai halatta ya sadu da wannan mata hatta yukaffira, sai ya takfir. Domin wancan Allah ce min qabli an yatamassa, kafin su sadu to dole sai ya kafara. Me zai bi itqi raqabatin mu'minatin salima, zai yanta bai ko zai yanta wuya nan namiji ko mace, bawa ko baiwa mumunai, salima min al'uyub, wanda ke bada wani aibi tare da wannan. To nan Malik sun yadda cewa bawan nan ko bai wannan sai ta zama mumina, domin a wurin kisa wanda yake ba da gangan ba, kafara da ake yi ana yi ne da bawa mumuni ko baiwa mumina. Amma a wurin zihari Allah bai kayyade da raqabatin mu'mina ba. Fatahriru raqabatin min qabli an yatamasa, ba ce fatahriru raqabatin mu'mina ba, kawai za ka yi shi mutlaq. To nan sai a ɗauko wancan ƙaidin da Allah ya a wurin kisa, sai zo ya saka shi a wurin zihari nan, shine hamlil mutlaq alal muqayyad. To sai mumina, in mutum ya da kafira bai yi ba wurin Malik. Amma kuma ya laysa laha uyub, laysa fiha shirkun, babu wani tarayya a cikin wannan wuyan. Wato misali mutum biyu sun mallaki wannan baiwa, to ba irin da ake yantawa ba. Wala tarafin min al-hurriya, ko wani abu na ɓangare na samun yanci, ko mukataba ko mudabbar ko wani abu haka na nuna cewa wannan bawa din yana da wani ɓangaren shi wanda yake ba bawa ba. Fa in lam yajid, to in ya rasa baiwa ko bawa, fa in lam yajid siyama shahrayn mutatabi'aini, sai azumin wata biyu a jere. Fa in lam yastati, in kuma lalura ta sa bai ya azumi don rashin lafiya, at'ama 60 miskina, sai ciyar da miskinai guda 60, kowane miskini muddaini li kulli miskin, ya ɗauko mudu biyu, mudu biyu, ɗaya biyu, wato rabin sa'i kowane miskini cikin 60 nan. Wala ya tawa fi lailin wala nahar, kuma kar ya sadu da ita cikin dare ne ko cikin yini ne, hatta tanqadi al kafara, har sai ya kare wannan kafara. In ciyarwa yake yi har sai ya ciyar da 60, in azumi yake yi har sai ya yi wata biyu jere, in kuma baiwa ne kawai nan take, bawa ko baiwa nan take sai ya kafara. Fa in fa'ala dhalik, to shi wannan wurin gaggawa tsaya bai yi kafara ba kuma je ya sadu da matan nan da ya zihari a kanta, fali ya tobe ila Allah azza wa jal, ya tuba zuwa ga Allah domin ya saba ma Allah. Fa in kana wat'uhu ba'da an fa'ala ba'da al-kafara, to in kuma ya kasance da ya sadu da ita bayan yayi wani ɓangare daga cikin kafara, bi it'amin aw sawmin, Ya wani abu na ciyarwa ko ya wani abu na azumi, falyabtadi'ha, to ya sake. Misali, ya yi azumin wata ɗaya, kafin ya ƙare na wata ɗayan kuma sai zo ya sadu da matan, to ya sake na wannan wata ɗaya abun. Eh, to bai shi mutataliya ba. Kuma ƙaidin da Allah ya ce min qabla an yatamasa, kafin su sadu sai an yi kafara. Kuma in yayi haka ya tuba ga Allah, in kuma ya fara ya sake. Wala ba sa bi itqil a'war.
Shi wannan tunda yanzu ba bayi, wannan ya faɗi, sannan guda biyun nan shi ne kawai za.
Azumi ko kuma kaga Allah ya zo da takhayyur, Allah ya zo da zaɓi, in ba bayi, in ba za ka samu bayi ba, fa man lam yajid, wato ake za zo lokacin da za ka nemi bawa ka rasa, mu kenan. Fa it'amu fa siyamu shahrayn mutatabi'ain min qabli an yatamasa. In kuma baya ya, fa man lam yastati' fa it'amu 60 miskina.
Wannan tartibi shi ma dole sai mutum ya yi tartibi wajen yin.
Eh, sai ya bi tartibi shi.
Wajen idam.
Ko in ya kasa azumi sai ya ciyar, ba ya ciyar ba in zai yi azumi. Fa in fa'ala zalika falyatub ila Allah azza wa jalla, fa in kana wat'uhu ba'da an fa'ala ba'da al-kaffarati bi it'amin aw sawmin falyabtadi, to ya sake. Wala ba su bi itqil a'war fi dhihar, ba an ce ya zama salimatin min uyub wannan raqaba, raqaban nan ta zama cewa babu wani aibi tare da ita, amma babu laifi, la ba'as, babu laifi in mutum ya yanta bawa a'awar mai ido ɗaya. Babu laifi ya yanta bawa mai ido ɗaya, inda yana da ido ɗaya to yayi. Wa waladin zina, baiwa ce ta yi zina ta haifi ɗa. Kun san ɗan ma shi ma bawa ne ko? To in ya yanta ɗan bawa ɗan zina babu komai. Wa yajzu saghir, haka nan kuma in mutum ya yanta ɗan ƙaramin yaro, duk yanda yake ƙarami shi ma yujza, amma an fi son fa salim, wanda yake babba balagagge mai cikakken halitta. Wa man salla wa sama ahabbu ilaina, amma dai wanda yake yayi sallah yayi azumi ya mun fi so gare mu, wato babba kamilalle mai azumi mai sallah shine muka fi so. Mumuni mai sallah shine ake so ka yanta, domin shine yanta shi zai amfane shi ƙwarai, domin yana da ƙarfin da zai riƙe kanshi. Amma in ka je ka yanta ɗan ƙaramin yaro, to ya zai riƙe kanshi kuma a cikin irin wannan al'umma? Eh.
Wajen ciyarwar na aka magana.
Eh?
Wajen ciyarwar ne.
Eh.
An ce a ciyar da
Miskinai 60.
Za a iya tara su wuri guda su 60 a ba su koko sai kwana 60 ko guda.
A ya zama dai dole mutane 60. Mutane 60 a ba su daban-daban.
Ko da a rana ɗaya.
Eh, ko da rana ɗaya ne zai iya. Walli'anu bayna kulli zawjaini fi nafi hamlin yudda'a qablahu al-istibra aw ru'yat az-zina kalmirwadi fil mukhula. Shi li'an ana yin shi ne tsakanin ma'aurata guda biyu domin kore ciki wanda yake ana ikirarin shi wa qablahu al-istibra, kafin shi ayi istibra ita jini ɗaya, aw ru'yat zina, ko a ga zina, mutum ya zo ya ga matar shi da zina amma bai da shahudu, bai da shaidu, to ya zai yi? Tunda bai da shaidu sai a yi li'ani, a zuwa gaban alkali. Fa shahadatu ahadihim arba'u shahadatin billahi innahu lamina sadiqin, wal khamisatu alla'natullahi alaihi in kana min al-kadhibin. Shi namijin zai rantsuwa so huɗu, yana cewa wallahi na ganta tare da wane, shi ma kalmir wali fil mukhula, kaman yanda abun nan kwalbar kwalli, kwalbar abun nan kamar Tsinken mashayi cikin kwalli, kwalbar kwalli. Haka ya gansu. Ya rantse da Allah ya gansu suna zina. Kuma na biyar zai ce la'anar Allah a kan shi in makaryaci ne shi. Ita kuma wa yadra'u anha al'azaba an tashhada arba'a shahadatin billahi innahu lamina al-kadhibin. Wal khamisata anna ghadab Allah alaiha in kana min as-sadiqin. Ita kuma ce ki zo ki rantsuwa.
Saurara.
Sai ta rantse su huɗu, ina rantsuwa da Allah wallahi yana daga cikin maƙaryata, ƙarya ke hu. Sai ta biyar kuma ta ce hushin Allah ya kasance a kanta in ya kasance mai gaskiya. Wannan shine li'ani. To in har irin wannan ya faru shikenan sai a raba su rabawa har abada. Ba magana wai sun huce na ko na, sai a raba su abada. Sai ce wa ikhtulifa fil li'ani fil qadhf. In to qazafi ya mata fa ana li'ani, an samu saɓani in qazafi ne. Wai zaftaraqa, in kuma aka raba su bil li'an, bayan su li'ani za a raba su, lam yatanakaha abadan. To ba aure tsakanin su har abada, ba magana ya huce ta huce. Inda ya li'ani shikenan har abada Allah ya raba su. Wa yabda az-zawj, yake yi shi namijin ne zai fara, falyalta'in arba'a shahadatin billah, zai shaida guda bakwai ko guda huɗu da Allah, thumma yuhammisu bil la'na, ta biyar ya la'ana, thumma talta'inu, ita kuma sai ta yi rantsuwa na la'ana, hiya arba'an aidan, ita ma guda huɗu, wa tuhammisu bil ghadab, kuma ta kare da cewa hushin Allah a kanta, kama zakara Allah subhanahu wa ta'ala, kamar da Allah faɗa cikin Qur'ani. Wa in nakalat, in ya zo yayi nashi, ita kuma aka ce ke rantse, ta ce a'a. Nakalat, ta ce ba za ta rantse ba. Hiya, ita ko rojimat, tunda mata aure ce sai a jefe ta, domin lalle ta yi zina. In kanat hurra muhsana, in ta kasance yarinya ce kuma an yi mata aure bi wat'in, kuma an take ta, taqaddama min hadha zawj, kafin wannan miji, aw zawjin gairihi, ko wani miji ban da shi. Wa illa julidat, amma in ba taɓa yi ba sai a mata bulala mi'ata jalda, wato a mata bulala bulala 100. Wa inna kala zawj, in shine kuma aka ce rantse cewa lalle ya ga tana zina ya ƙi, julida, sai a mai bulala haddil qadhf, sai a mata qazafi 80, sai a mai shi bulala 80. Wa luhiqa ko lahiqa bihi alwalad, sai a ce to kuma ɗan nan da za ta haifa tun da ka ƙi rantsuwa, ɗan nan naka ne, kuma za a maka bulala bulala 80 na yi mata ƙazafi. Walil mar'ati, kuma mace an taftadiya min zawjiha bi sadaqiha, mace na iya fidiya ta fanshi kanta da sadakin da ta bashi, au aqal, ko abin da bai kai sadakin ba, au akthar, ko abin da fi sadakin, in lam yakun an dararin biha, in ya kasance ba wani cutar da ita yake ba. Wannan mijin da kika ce ba kya so, me yana cutar da ke? La. Yana baki abinci? Eh. Yana baki mahalli? Eh. Yana baki tufa? Eh. Yana kyautata uwayenki, bai zagin su? Eh. Me ne aibin shi? Ba aibi. Me ne to? Wallahi jinin mu bai haɗuwa ba, darar. To ya zaki fanci kanki daga gare shi da sadakin da kika bashi? A'a, ya mun yawa, a rage. Kaifa miji, nawa ne za ta baka ta fanci kanta? Ya ce to na ba ta sadaki 200,000, ta kawo 400,000. Eh, aktar. Ta ce a'a, ba zan iya ba, in dai zan ba da 100,000 akal. To za a yi ta haka, ciniki za a yi, alkali na tsakiya, sai ya duba hali, sai ya duba hali, Za ce to kai ka tsaya, bari dai ta baka 200,000 da ka bayar. An ce nan alkali na iya tilasta mutum, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam bin Qais ya ce mata ka bi gonar, ki ba da gonar. Ba ta ce ba ya yi ciniki mana, ki ba shi gonar. To nan in alkali ya ce to gashi nan an yanke, ka biya kuɗi kaza, shi kenan sai ta biya, sai ta fanshi kanta daga igiyar miji min gairi darar. An ce idan lam yakun an dararin, fa in kana an darar biha, in kuma domin wani cutarwa ne da yake yi mata, raja'at bima a'tathu wa lazimahu al-khul. In hak wani abu ne da yake cutar mata, to abun nan da ta bayar na khul'i sai a ce mayar mata da kuɗinta. Mutum ne ke cutar da matan shi, bai bata abinci, sai ta zo ta ce ina son khul'i, aka yi khul'i, ta biya 200,000, alkali ya rubuta hannu, an sake ki, shikenan khul, kuma ba'ini ne, ba dama ya dawo da ita. Sai kuma daga baya sai ta ce wallahi kaga abinci ma bai bani. Ya ce to bai baki ma abinci, kai zo ya kai mayar mata da wannan 200 nan, ya zama an raba su kyauta ko? Yani in miji na cutar da mace, alkali zai raba ta da mijin nan kyauta. Hul'i ana yi in babu cutarwa, in babu cutarwa. To wal khul'u talqatun la raj'a fiha, shi kuma khul'in nan saki ne, kuma saki ba'ini, la raj'a fihi, ba dama kafin ta kare idda ka ce ka dawo da ita, illa bi nikahin jadidin bi ridaha. Inda kawai za su sake dawowa sai ya je ya zama ɗaya daga cikin manema, ɗaya daga cikin manema. In ta yarda sai a sake wani aure sabo, amma me za ta dawo da igiya biyu ne, tunda igiya ɗaya me an ɓata ta a kul'i. Wal mu'taqa ta abd laha khiyar, wadda aka yanta ƙarƙashin bawa, bawa ne yake da mata baiwa ya shi, sai sayyidin wannan matan ya yanta ta, to laha al khiyar, tana da zaɓi. An tuƙima ma'ahu, me zaɓin? Ko ta tsaya tare da shi tana nan diya shi bawa, aw tufariqahu, ko raba su. Domin social class ya canza, baiwa ƙarƙashin bawa, kuma ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, yana da wahala zama. Shi shari'a ta ce to duk matar da ke baiwa ce ta aure bawa, sai kuma ta samu yancin kanta daga sayyidinta, tana da zaɓi, ki ci gaba da mijinki ko ku rabu, ko ku rabu. Shi yasa akwai kufa a mazhab Malik, wurin aure ana duba cancanta, shin wannan miji ya dace da yarinyar nan, mijin ya dace da yarinyar nan? Amma ba a cewa wannan yarinya ta dace da mijin nan, ba a cewa haka, domin miji shine me, shine shugaba, ba komai, ba wani aibi da zai samu miji don ya auro yarinya can ma ba ƙauya ba ta iya kawai ba, ko wani zai dame shi ba. Amma ita fa tana da matsayi ko mijinta bai da matsayi, akwai matsala a aure. Shi yasa ku samari za ku yi aure, ku je ku aure abin da ya dace da gidanka da yanayinku, kuma ka san halin mutane, ku san halin mutane. Kun ga mu nan al'adarmu, in ka auri mace to ba ita kadai ka aura ba, har da danginta ka aura. Ma'anan shi dangin za su iya zuwa maka kowane lokaci su buga ƙofa kuma ka buɗe, kuma su 'yan gida ne, ko ba haka ba? Ko irin Turawa ne. To yakan kawo matsala a wani wuri, har da yara da suka yi boko na zamani, wai ya auri ɗaya, wai shi mai matsalin shi, wai wallahi 'yan uwanta sun cika damun shi. Wani sun dame ka, ka je ka auro su, ka auro su.
Haka ne, malam.
Eh, sai ka yi hankuri tun da kai ka je ka ce kana son ɗiyansu, ka yi hankuri da su.
Domin za ka raba yarinya da 'yan uwanta da ƙannanta da wannan?
Malam, kafin a ci gaba, kamar yadda aka gaya mana nan, in bawa yana aure da baiwa, sai aka ‘yanta baiwar, to tana da zaɓi.
Eh. Baiwa sai sa Eh. Haka.
To tunda tana cikin idda kenan ko? In an raba su ai tana idda ne ko? To kafin ta gama idda ɗin, shi kuma bawan shi ma sai aka ‘yanta shi.
Ai
Ya za a yi?
sai kamar yaya?
An ‘yanta ta, tana ƙarƙashin bawa.
Eh.
Ai kafin ta yi aure za ta yi idda ko?
Za a ba ta khiyar.
Za a ba ta zaɓi.
Kina so ki zauna da shi ko kina so ki rabu da shi? Sai ta ce tana so me?
Ta rabu da shi.
To ta rabu da shi rabuwa ba'i ne.
To ba'i ne.
Eh mana ba
To kenan ko da ya samu ‘yanci, to shi kenan ba zai ce ya dawo da ita ba.
sai zama cikin manema. Eh. A'a, sai zama cikin manema. To waman ishtara zawjatahu in fasakha nikahuhu. Mutum ne yake da baiwa mata, ya auri baiwa, baiwa wani ya aura. Sai ya ji wannan mutumin nan mai bai wannan yana so ya sayar ma wani bai wannan. Sai ya ce to tunda ni tana gidana bari in saya, nawa ne? Sai ya saye ta baiwa. Amma matar shi ko? To aurensu ya warware, ta zama baiwa. In yana so me ya kamata ya yi?
Ta zama sai ya ‘yanta ta ya aura.
Sai ya ‘yanta ta. Sai ya ‘yanta ta ya aura. Wa talaqul abdi talqatan. Shi fa bawa an ce na maza suna da wal mutallaqatu al talaqu marratan ko? Guda biyu, na ƙarshe kuma shine ba'ini ko? To shi bawa yana da saki guda biyu. Wa iddatul amati haidatani, kuma iddan ta ita baiwa haila biyu maimakon uku. Shi kuma saki biyu, igiya biyu gare shi ba uku ba. Wa kafaratul abdi kal hurri bi khilafi ma'ani al hudud wa talaq. To kafara da bawa zai yi, kafara da ake cewa a yi ko azumi 60 ko azumi ko yanta bawa kal hur, kaman ɗa yake, kamar yadda aka ce ɗa ya yi haka zai yi, amma saɓanin ma'anil hudud, abin da ya shafi haddi, to in haddin yana da rabi sai a mishi rabi. Haka nan wa talaq, talaq shi ma yani kuka ga ce wa talaq ko lafzun wa ma'ani za'idatin ay khilaf al hudud wa talaq fa innaha tushtaru alayhi, domin su ana raba musu shi rabi. Wa kullu ma wasala ila jawfin radi', duk abin da zai isa cikin cikin yaro radi' mai sha na mama, fil haulaini, a shekara biyu na farko, minan laban, na nonon wata mata, fa innahu yuharrimu wa in massatan wahida. Duk abin da zai isa cikin yaro cikin shekara biyu na farko daga haihuwar shi, daga nonon wata mata da zai sha murdi'a, to wannan yana haramta ta ta zama kamar uwar shi ko da tsotso ɗaya yayi, ko da tsotso ɗaya yayi. Khilafin saɓanin hadisin da ke cewa sai an yi an tsotsa sau 10 sanannu, asharatu masat ma'lumat. Hadisi ne sahihi, amma Malik ya ce a'a. Ittirabin hadisin, wani wuri ya ce tsotsa so biyu, wani hadisi ya ce tsotsa so uku, wani ya ce so biyar, wani ya ce so 10, kuma ce mimma yutla alaihi fil Qur'an, sannan ba a gani ba a cikin Qur'ani, ya ce a'a. Wa ummahatukum allati arda'anakum, wannan umum din shi ya nuna cewa in mace ta shayar da yaro ta zama uwar shi. Kun ga nan kan wani can ya zo ya ce ya Malik bai yarda da hadisin Muslim ba. Kafin kakan Muslim a haife shi Malik malami na Madina. Eh?
Haka ne malam.
Domin ba su da kunya, marasa kunya mutane, kuna tsammanin suna da ilimi ko? Ba ilimi gare su ba.
Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ce za a ɗauke me? Sai jahilci kuma a yi ruwan saman shi, wayan zulul jahal. To ta ya za ka tsira daga faɗawa cikin jahilai? Sai irin wayannan malaman kafin a ɗauke me? Sai ka bi iliminsu. Shi ne tsira. Allah tabbatar da mu.
Doktor, a nan inda aka ce man ishtara zawjatuhu fasakha ɗin.
In fasakha nikah.
Eh, to misali idan auren ya lalace, zai iya zama da ita a matsayin baiwa kamar sauran bayi, ko dole ne ya rabu da ita gaba ɗaya?
A'a, auren ne rabu amma ta zama me?
Baiwa.
To ai baiwa ma an yadda kuma watsuha. Yawa. To wala yuharrimu ma urdi'a ba'da al-hawlaini. In kuma yaron ya wuce shekara 2, abinda zai a shayar da shi bayan ya wuce shekara 2 bai mai da wannan yaron nan ta zama uwashi, illa ma qaruba min huma, sai da in shekara 2 da ɗan wata ɗaya ko sati 2 ko sati 3 wa nahwi da irin shi. Waƙila wa shaharain, wani suka ce a'a, shekara 2 da wata 2, in dai shekara 2 da wata 2 ne takan zama uwashi, amma in ya wuce shekara 2 da wata 2 to ba yadda za a yi ta zama uwashi. Saboda haka nan Malik bai da irda'il kabir ba, wai mace ta shayar da babba wai dai ya zama maharaminta. In mace ta shayar da babba bai zama maharaminta.
Assalamu alaikum. Ce wannan laban da ake siyarwa fa, su wanda suke cewa kamar bankin laban.
Na mata, mace ta yanka tatso nonon.
Siyarwa.
To in an sha shi kafin shekara 2, nonon wannan matan ya zama, ta zama uwashi.
Wata ba a san ta ba.
Shi ne matsalan. Shi yasa komai in za mu yi, in har ya zama dole za a yi shi don sauƙin al'amari. Duk matan da aka tatso nonon ta a sha, ga sunanta, ga adireshin ta, ga email ɗinta, ga numban ta, ga BVN ɗinta, ga komai nata, za ta ɓace? Ko? Domin yaron da ya sha ya san wannan uwar shi ce, ta haramta gare shi, ‘ya'yanta sun zama ‘ya'yan uwan shi ba sun haramta, asalinta da har uwarta da duk sauran sun haramta gare ta, in dai musulunci za a yi. Domin wata Allah yi ta da nono sosai, murdi'a, yana zuba sosai, in ta yi to a sa komai alamun shi, a sa garinsu, a sa komai nasu, don kada a samu ikhtilat al-ansab.
Assalamu alaikum. Afuwan, wannan wurin wa man ishtara zawjatuhu matarsa zai To wannan kaman ba ana nufin wanda ya sayar da matarsa ba ne?
Eh. Ya sayar da ta, ishtara ko dai ba'a, ishtara ya sayi baiwar shi, matar shi ce baiwa, mutum ne ya kasa auren ɗiya, faman lam yastati minkum dawlan an yankiha al-muhsanati al-mu'minati famimma malakat, ya je aure baiwa wani dan bai iya sayan ɗiya. Matar shi baiwar wace ce? Sai kuma ya sayi wannan baiwa, ba kaya bace, ya saye ta daga wanda yake da shi. To kaga matar shi ta zama kuma me? To auren ya rabu, bai haɗa mulkin bauta da kuma aure tare, ba su haɗuwa. Sai ɗaya dole ba wani hanya.
Assalamu alaikum.
Eh.
Akramakallahu, a wajen wanda ya yi zargi matar shi da zina.
Zargi kace fa?
Kuma wanda ya misali ko na rantsuwan nan da zai ce ya ga li'ani.
Eh, li'ani.
Ya zama na ko har ta haihu ya ce baya son ɗan, ba ɗan shi ba ne.
Eh.
Yanzu maimakon rantsuwan nan, tun daga zamani ya zo mana da DNA, za a iya amfani da DNA ɗin nan a matsayin saboda a kau da wannan li'ani ɗin?
A'a, shi li'ani domin Allah ya ce walam yakul lahum shuhada fa shahadatu ahadihim arba'u shahadatin, dan ba su da shaida, kuma Allah ya riga ya sa nisabin shaida guda huɗu.
Tunda ba hudun nan a yi li'ani, ya yi rantsuwa guda huɗu domin ya kare kan shi daga mata ƙazafi. Shi yana ƙoƙarin kare kanshi daga ƙazafi, ita kuma tana ƙoƙarin kare kanta daga haddi. In ta zama muhsana, cewa an take ta da aure na ingantacce. To in an yi li'anin, kowane a tsakaninsu sun yi li'ani, ya yi tayi ko sai a me sa raba su, ɗan kuma ita tare da ita, sai a cire mishi ɗa ba nashi ba. To nan ne kake tsammani kake cewa to sai bayan sun yi li'anin kuma sai aka gane ɗa nashi ne ko? To ai bai yi wa mace tana da ciki namijinta sannan kuma ta zo ta yi zina amma ba ta yi ciki da zinan ba. Eh? Yana yiwuwa ko? To kaga a nan tunda zamani ya shigo za a iya gane ɗan nan ɗan waye ne, rabuwansu rabuwa ne har abada. Amma in DNA zai zo ya nuna wannan ne ɗan wannan ne, to za a iya ɗauko ɗa a bashi a ce daman ɗanka ne, kuma alwaladu lil firash wa lil ahirul hajar. Daman ɗa ɗan me abun nan ne.
Akaramakallah.
Eh, wa alaikum salam.
Wajen shaidu huɗun nan da miji zai nema ko kuma yake da su kafin ya gabatar. Idan ya zamana bai da shaidu, amma tunda ana lokaci ne na waya, sai ya ɗauki turmi da taɓarya ɗin a wayansa. Zai iya zama hujja da za a amfani?
Ba zai iya zama hujja ba. Ba zai iya zama hujja ba. Zai yi an ɗora hoto ne kan hoto, balle ga AI. AI zai iya ɗora hoto kan hoto, ba yadda sai wannan da ido ra'ayi al'ayin adilai guda huɗu su gani kuma a lokaci ɗaya, a zawiya ɗaya, a komai ɗaya. In wani ya ce a na gansu ne can ko kuwa wani ɗaki daban, duka haddin zina za musu. Allah ya tsare mu. Saboda haka ba a yadda a ce namiji wai ƙato mace ta shayar da shi ta zama maharamin shi ba. Wannan Malik bai yarda da shi ba. Okay, ko?
Akaramakallah.
Eh.
Shayarwar nan ko da Kirista ce babu.
Kirista ta shayar da yaro musulmi tana nan ta zama uwar shi. Ta zama uwar shi. ‘Ya'yanta sun haramta gare shi, asalinta duk ya haramta gare shi bin rida'a. To walau fusila qabla al-hawlayn fisalan istaghna fihi bi ta'am lam yuharrim ma urdi'a ba'da zalika. To ba an ce in yaro ya wuce shekara 2 ko da wata 1 ko da wata 2 ko shekara 2 da wani ɗan abu ɗan kaɗan, mace ta shayar da shi takan zama uwar shi ba? To wannan bayan misali shekara 1, bai kai shekara 2 ba, bai shekara 1 aka yaye shi fisalan istaghna fihi bi ta'am, yaye wanda yake ya wadata ya ci abinci ba tare da ya sha nono ba, wato an yaye shi. Me kuke cewa in an yaye ba? An yaye yaro daga nono yana cin abinci amma kuma bai kai shekara 2 ba, lam yuharrim ma urdi ba da zalik. To sai daga baya kuma sai wata mata ta zo ta shayar da shi nono, bai kai shekara 2 ba, bata zama uwar shi ba. Wa yuharrimi bil wujur was su'ud. To haka nan wujur, wato ai ma yaro dure ta hanci ko ta baki, in an mishi dure, ba wai sha nono amma a manta ya sha ba, kamar na kwalba a sa mai a radda'a ko a mai dure, to wannan yana haramtar da shi wannan. Saboda haka inda za a yi nonon mace wani ya siya ta zama uwar shi ko da ba a nonon ta sha ba. Wa man arda'at sabiyan, wadda ta shayar da yaro, fa banatu tilkal mar'a, ‘ya'yan wannan mace, wa banatu fahliha, da ‘ya'yan wannan mijin matan, ma taqaddama kaman ko fahlu ma taqaddama aw ta'akhkhara, wanda suka zo a koko daga baya suka zo, ikhwatul lahu, duk sun zama ƴan uwan shi.
Wali akhihi nikahu banatihi. Amma shi ɗan uwan shi wanda yake bai sha nonon nan ba, shi zai yi aure ƴaƴan banati bayan ƴaƴan wannan mutumin, ƴaƴan mutumin nan. Kai banatiha, ƴaƴanta, ita matar da ta shayar. Eh. In mutum yana da mata sai me? Wata baiwa ya saya. To kuyanga kenan. Ta zama kuyanga. Yana da mata, yana da baiwa. Eh.
Ala gafarta, wani ya ce zai tambaya daga Kano ne.
Eh.
Kuma ya ce wannan price control ɗin da za a yi, yana so ya fatawa daga bakinka. Ba ajiye kaya yake ba, ya ji labarin ya ce za a zo a ce ga yanda za a sayar da kaya.
Ga yanda me?
Ga yanda kawai za a sayar da kaya. Hatsi. Wai za a yi price control. Wannan shi a wurin shi daidai ne, wai daidai ne wannan ko zalunci za a?
Oh, gwamnati ne za ta yi price control? Oh, an ce za a yi price control na kaya? Oh, an fara?
Ba price control aka ce za a yi. Task force ne malam za a saka. Kano ne. Za a saka task force. Idan mutum ya zo da kaya yana saidawa, task force ɗin nan za su zo nuna musu waybill na asalin kuɗin kayan da ya siyo.
Saurara.
Saboda ƙara ma mutane bin
Saurara.
Wato in suka zo shagon mutum sai ya nuna musu a nawa ya siyo wannan kayan. Ba zai ya siyo kayan misali 10,000 ba, ya zo ya ce 40,000 ya siyo. To sai ya nuna musu wannan waybill, sai ya nuna musu wannan.
Wato duk lokacin da mutane suka saki hanyar shari'a suna cikin wahala. Wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawm al-qiyamati a'ma. Yana da wahala mai tsanani, duk wannan ba zai magani ba. Mutane ghalas sa'ir fil Madina, kaya suna hawa hawa suna tsada a Madina, sai mutane suka zo Annabi, ya Rasulullah, ghalas sa'ir, abubuwa ya tsada, sa'ir lana, don Allah kai ka kayyade muna farashi. Sai Annabi ya ce Allahu huwal qabidul basit ar-raziq al-musa'ir. Allah shike azurtawa, shike damƙewa, shike sakewa, kuma shine mai haddada kuɗin kaya. Shine yanzu ake kira market forces. Market forces. Wannan ruwan nan nawa ake sayar da shi? 100 ko? In kai yawo garin nan kana so ka saya da shi 200, za a saya? In kana buƙatan kuɗi har ma 90 sai ka sayar ko? Ai market tana da price ɗinta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ina tsoro ranar tashin kiyama kada Allah ya kama ni da na zalunci wani a cikin dukiyar shi, ya je ya sayo kayan shi da tsada, na zo na sa shi ya sayar da arha. Saboda haka a bar mutane kowa yanda Allah ya tsayar ya tafiyar da kuɗi su saya. To nan an ce in tsadar ba market forces ba ne. Me za ku ce market forces da Hausa? Yanayin kasuwa. In ba yanayin kasuwa ba ne, to anya in 'yan kasuwa ne ke haɗa baki, suke haɗa baki su ƙara wa kaya kaya na ƙarya, to gwamnati ta iya shigowa ta ce a'a, kada wanda ya sake sayar da shi fiye da haka, don mun san nan gashi shine ina ji wanda za a faru na Kano. An san yadda ka sayo amma ba a haddade ba, koko a hana 'yan kasuwa haɗuwa su ƙara kuɗi kaya. Amma in sun ce za su haddade, wanda shi kanshi manzo Allah ya ƙi haddadewan, akwai wani abu da zai faru. Yau wannan ana sayar da shi ₦100, to sai zama wurin da za ka siyo shi kuɗin ya ƙaru, kuɗin mai ya ƙaru, hidimar shi ta ƙaru, mai shago yaro da kuɗin lantarki ya ƙaru, komai ya ƙaru. In ka sayar da shi yanzu 100, to gobe ma ba za ka yi sowa ba ko?
Ga tambayar ma.
To.
Ya ce akramakallahu, ina da tambaya, ina da shago.
Ta shigo Ta ɗauki matsayin da zai kawo kaya su yi sauƙi. Ba ta zo kasuwa ta matsa ma 'yan kasuwa ba, domin in an matsa musu kusa abin da za su yi, za su kulle mai, za su kulle kasuwa, ko a fara black market. Kana son buhun shinkafa, black market. Maimakon in yana white market ya zama 60,000 ko? To a black market sai ya kai 120,000. Shi yasa gwamnati sai ta yi abu. Babu ƙasa a duniyan nan, babu ita da ta sa abin da take yi da bata sauƙaƙe abinci ba, subsidy, bata sauƙaƙe mai ba, bata sauƙaƙe lantarki ba. Daga America da muke magana, Germany, wani wanda ɗan Najeriya ke zaune a Germany yanzu haka yana Germany. Kun san Germany an ce ba da yaban Turawa sun galaba Hitler ba. To ƙere-ƙeren German har yau kun ga yafi na sauran Turawan ko? Kun ga musan su Marsandi da me kuma? BMW da wace? Da Volkswagen. Ƙirar Germany haka ba har kayan asibiti, x-rays da wannan duk suna yi fa. A Turai dai ƙere-ƙere sai sun nuna, sai sun sallama mu Germany. Amma Germany ilimi tun daga primary har PhD a university kyauta. To kana mamaki sun yi BMW? Mutanen da yake a yanzu da muke magana a Turawan ma su Turawan Turawa ne, amma sun ce ilimi dole zama kyauta in muna so mu ci gaba da wannan ci gaba. To kai da kuma African Africa ko African ma mu Africans ne, wa fi bukatan kyautan ilimi ko? To amma mu babu. Kun gane abin da ake nufi? Shi yasa muna kira magana ko ina ji. A ku bar shi tambaya mana. Ba laifi ba ne, yani in mutum ya yi zai samu lada. Yani yadda aka ce maka in mutum ya zagi annaba zai samu lada, haka aka ce?
An ce ka ce ba laifi ba ne, shi ne nake so in ji gaskiyar magana.
To Allah ya ce in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Shi yasa abin da kai ka bi Qur'ani. Ta yaya zan ce ma ba ma su kansu masu zagi na, ni kaina na ce na me na yafe musu. Bai halatta ka zagi annabi, bai halatta ko arne. Wala tasubbu allazina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allaha adwan. To ko gumaka bai kamata ka zaga ba, balle annabawa. Kun fahimta?
A ba wancan amsa.
Eh.
Zai iya ɗaya da 1,500.
To abun da ya sa na baku wannan amsa, muna faɗan gaskiya ne, abin da ya dace da shari'ar musulunci. Kada kuma a yi abin da zai kuntata ma mutane. In kun ce 'yan kasuwa ba za su yadda yanayin kasuwa su sayar da kaya a yanayin kasuwa ba, to kasuwa za ta kulle, sannan kuma barna zai ƙara yiwa. To in ana son sauƙin kasuwa, wurin wa ake komawa? Wurin gwamnatin nan da ba kwa so ku ce ita ce, amma zai ku ɗauko laifi kuwa ku laftawa. Ai wanda yake kasuwa hidima yake, shi sake cewa alhukra shine ɗan kasuwa in jalib ya zai kwaso kaya, kamar mutum ya je kwantena, ya je China ya kwaso kwantenan shi, ba shi ya kawo kayan ba. Musulunci ya yarda in yana so ya sayar, in yana so ya kulle kayan shi sai sun yi tsada ya sayar, domin jalib ne. Amma musulunci wanda ya haramta, an kawo kaya kasuwa, sai ka ce kaya sun zo kasuwa suna da arha, bari in saye su duka don ina da kuɗi don su yi tsada, in saye don su yi tsada, in kuma su yi tsada in zo in sayar. Wannan shine hukra, wannan haramun ne. Kun gane bambancin?
Aka wakala.
Eh.
Kano abin da ya faru shi sun je sun duba
Eh, shi mutumin kayan kasuwa je sai su koko ya je ya ɗauko ne daga kamfani? To, ku tsaya ku in gaya muku wani abu don Allah, ba atifa ba ne wannan fikihun nan, ba atifa ba ne. Mutum ne ya je kamfani ya sayo kayan shi, ya ajiye sto, ya kulle, to me kake so yi? A'a, ba ka tilasta shi saida ba. In kuna so kaya su yi sauƙi, ga hanyar da za ku yi. Ita gwamnatin ita ce za ta sauƙaƙe abin da zai sa kaya ya sauƙi, ta sauƙaƙe mai, ta sauƙaƙe lantarki, ta sauƙaƙe abubuwa na shigowa, ta cire haraji kan kaya, sai komai ku gaya mai. Shi kan shi in ya ga an yi wannan zai ce kaya wannan kayan za su kwana, za su yi kwante, sai ya buɗe mai ya sayar. Kun fahimta? So matsalar a gwamnati take. Shi yasa ku ne baiwa fa, baiwa ka ci taliya sau biyu fa. Wallahi in ka ci ta kafin zaɓe, to ba za ka ci ta bayan zaɓe ba.
Magana wancan bawan Allah. Ina so malam ya taimaka. Abin da ya sa ya wannan magana, maganar zagin sahabbai ne. Ko malam zai taimake shi ya ƙara fito da magana kan matsayin zagin sahabbai dan.
Eh. Wai zagin sahabbai? Oh, to in yana maganar zagin sahabbai ne, ba ma sahabi ba, an ce ko da gumakan mutane haramun ne ka zage su. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kan wani zagi uwayen shi. Aka ce akwai ko mutum mai hankali da zai zagi uwayen? Ya ce eh, ka zagi uwayen wani, shi kuma ya zagi uwayenka. Kaga da kasa aka zagi uwayenka, tunda kai ka sabbaba kamar ka zagi uwaye ne. So zagin kowa baya da kyau, haramun ne. La'anan mutane da zagin su haramun ne, baya da kyau. To shin in mutum ya zagi sahabi, dan ya zagi sahabi ya zama kafiri? La, ba wanda ya ce haka. Amma in ya ce sahabin nan ya kafirta, shi ya kafirta. Kun gane? Kafirta sahabai kafirci, zagin sahabbai fasikanci. Wannan fikihu ne. Wai dan wani wawa ba zai gane ba shine wai mu canja fikihu. La, ku bar tsoron mutane wai dan ba sa ganewa. Ku tsaya akan fikihu. Zagin sahabbai fasikanci ne. Duk mai zagin sahabbai ma na sallah in ya zo da shaida za ce fasiki ne, ba za ka bi shaidar shi ba. In ya ba da shaida ko yaran za ce a fasiki ne, kana zagin me shaidar ka marduda. Amma bai zama kafiri ba, yana nan musulmin shi. In ya mutu za a mai sallah, za a yi wanke shi a mai sallah. Amma wanda ya ce Abubakar ko Aisha ko Aliyu bin Abi Talib ko wani abu ya kafirta, fa hadha kafirun, ba za mu mishi sallah ba. Kun gane bambancin biyu? Fiqihu ne ake sawa ne, ba atifa ba. Suna so su yi amfani da wani siya, suna zagin sahabbai, suna kaza, saboda haka kada a kusance su, kada Allah. Wannan kuskure ne. Muna wani yanayi ne a duniya, muna wani yanayi a duniya, yanayi ne muke a wani duniya ba irin jiya ba ne. Duniya ta nakkadat alaina, ta canja ta abun nan. Bari ba ku misali. Duniyar da za ta saka ƙasar Saudi Arabia wadda aka santa da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, a ce mata ki canja, ki canja yadda kike koyar da addini, kuma ta ce za ta yi. Kai wannan yanayin da ya saka ƙasa irin wannan da mutane irin wayannan, a ce musu ku canja kuma ce za mu canja. Ku buɗe, maza da mata su haɗu kuma su buɗe. Kawo kiɗe-kiɗe kuma a kawo. To kuma duk malamin da ya nuna bai yadda ba a kama shi. Su Turawa da suka yadda cewa akwai democracy, yanci ka faɗi ra'ayinka, domin a Amerika yau za ka iya cewa komai. In Jesus kake so ka zaga ma za ka zaga, ba dokarsu. Amma su in mun zo a namu, duk malamin da ya ɗaga muryar shi a ce a kama shi a kulle. Kuma ƙasar da za ta yi irin wannan, ku kuna ji abin da ke gabanmu abu ne mai sauƙi? Shi ne muke gaya muku, ba abu ne mai sauƙi a gabanmu ba. Ya wuce wannan abubuwan da ake na ta'ifiya. Kun san wani abu da yake da an ce tarkul ada ashaddu min darba bisayf. In mutum ya saba abu, to barin wannan abun Ya fi tsanani akan duka da takobi. Wallahi, wallahu shahid, Allah shahid, ba sai na rantsuwa ba, tunda kamar yadda Bahaushe ya ce ban min kowa mai bashin mai rantsuwa. Mun shiga wurin wani babba babban ɗan ɗariƙa tare da malam, da ni da malam da shi, an mai rasuwa. Malam ce a je a mai ta'aziyya, domin an mai rasuwa a gidan shi ne, ƴan uwan shi suka zo da ƙauyensu, su ma wurin ta'aziyya, bayan sun ta'aziyya akan hanya su ma suka sake haɗari suka mutu. Malam ce a je a mai ta'aziyya, muka je mu uku, sai Allah shahid. Ba mai ta'aziyya an yi ba, sai ya ce malam, duk abin da kake karantarwa mun gane gaskiya ne, amma mun zurfafa mun yi nisa a ciki ne, wato shi yasa ba mu iya bari. Abin da nake ƙoƙarin nuna muku ana, akwai mutane da yawa sun gane gaskiyar da kake kira, kuma da kai ka taimaka musu, kaka taimaki shaidan a kansu, ka taimaka musu yadda za su fito daga wannan kunci ko wannan watan, kai za ka ɗan kama su yadda kake uslubin wa'azinka na rashin aibanta su, na rashin kyamansu. Kun ga da muka shiga na girmama shi kuma na ƙoƙarin tausayin abin da ya same shi, kun ga abin da ya faɗa. To amma mutumin da kake so ka shirya, ka fara da zagin shi, ka fara da la'anar shi, ka fara da mai ƙarya, ya za yi saurare ka? Saboda haka uslub ne na da'awa, dole sai ya canja in muna so mu ciro mutane daga bata. Sannan kuma kai da kake wannan da'awan, kai ma wai ka tsira ne? Kun gane abin da ke fa? Ka tsira ne? In maganan shirki ne ma, daga shirkin ma ka tsira ne? In maganan bid'a ce, daga bid'a ma ka tsira ne? Tun yaushe, tun da na zo nake gaya muku, an ce ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'au ila dhikrillah. Dhikrillah ɗin nan ya hada da huduba da sallar. Domin an zo huduba, mala'ikun da suke ƙofa suna rubuta sunan wanda ya fara zuwa har a kai na ƙarshe. Da an yi kiran sallan nan, su ma sai su naɗe sijil, sai su naɗe rajista. Mala'iku su zo su zauna, su ma suna so su yastami'una dhikrallah, wannan hudubar da ake yi. Shin a yi huduba da wani yare ba larabci ba bid'a ce ko sunna? Bid'a ce ko? Kai kana ji Ahlus sunna mun za su bari? To in Ahlus sunna ga abu wanda yake ba mai shakka kuma a rubuce annahu lagawun, ba za su iya bari ba, ko barin su yana da me? To ku bi yan bid'a a hankali, su ma su bar bid'a su a hankali.
Ya isa haka, ya isa. Wannan sako ya tafi.
Shi kenan.
Saƙon ya ba a ƙara komai, akwai tambaya.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله.
Malam, wayan nan.
Aina?
محمدا رسول الله.
Muna nan suna muna tare da su ne.
Eh, okay.
Suna son su baka da hannu da hannu ne takardar.
Oh, okay, to shikenan.
Eh, suna.
To.
أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح،
Hayya ala falah.
حي على الفلاح. الله أكبر،
Allahu akbar.
الله أكبر،
Allahu akbar.
لا إله إلا الله.
La ilaha illallah. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آتي محمدا وسيلة.
Akramakallah, afwan, mun dan saki wancan ne saboda saƙon ya tafi sosai. Wannan yake tambaya, ƙilan baƙo ne, yake cewa malam, mutumin da ya riga ya saki matar shi ba ta da tsarki kuma ya yi mata saki uku, shin sai ta je ta auro namijin kafin ta dawo a gare shi?
Tana cikin haila.
Tana cikin haila ya mata saki uku.
Shine talaqul bid'i. Duk wanda ya talaqul bid'i, ya saki mata tana cikin haila, ba wai tana cikin tsarkin da bai taka ta ba, ta saku, amma yana da laifin sakinta na bid'a.
Sai ta
Kuma a sakin uku ya auku akan shi, ba za ya sake ba sai ta yi ƙara idda, ta yi aure. Wancan ya sake ta, ta ƙara idda, sannan zai yi aurenta.
Ya sake ta, shin sai ya sadu da ita koko dai ma ya sake ta ta yi?
Kamar yaya?
Kamar ya aure ta bai kwanta da ita ba kuma ya sake ta, yana iya dawowa da ita?
Sabon mijin kenan wai.
Eh?
Miji na biyu yana iya dawowa da ita?
Mutum na biyun ya aure ta amma bai komai da ta, a'a, sai sun kwanta kuma sun haɗu sannan take halatta ga wancan na biyun na farko.
Yawa. Sallu ala nabi.
Jama'a mu yi salati ga Annabi Muhammad. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.
Amin.
Ya Allah, muna roƙonka don ƙudurarka da iradarka da ƙarfin zatinka, Allah ka tsare mana malam. Allah ka tsare mana malam cikin gida da waje. Wannan makaranta tamu, Allah Ubangiji ka ba mu haɗin kai, ka ba mu haɗin zuciya ga baki ɗaya. Allah ka cire mana shahana a cikin zukatanmu. Ya Allah ka ba mu ci gaba a wannan makaranta.
Amin.
Fitinar da ke ciki Allah ka fitar, wadda ba ta ciki a Allah kar ka shigo mana da ita. Kuma duk waɗanda suke zargin mu da wata aƙida, to mu muna nan a ahli sunna daram, ba mu tare da wata aƙida.
Je mu je mu.
Duk wanda ke zargin mu ya je shi da Allah. In mai shiryuwa ne Allah ya shirye shi, in ba mai shiryuwa ba ne Allah ka darkake shi, Allah ka raba mu da shi. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. تبنا إلى الله ورجعنا إلى الله وندمنا على ما فعلنا من الذنوب.
Amin. Amin.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين برحمتك يا أرحم الراحمين رب العالمين.
Amin. Amin. Amin.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Amin. Alhamdulillah.